Kafin mu je kai tsaye ga gabatar da tutorial ɗin, muna buƙatar da a taɓa alamar subscribe kamar yadda ya nuno a ƙasar nan, sannan a taɓa ƙararrawa domin samun dukkan tutorial ɗin mu a kowane lokaci.
Alaikum wa rahmatullah jama'a, barkanmu da kasancewa da Arewa Teach a daidai wannan lokaci. Muna godiya da ɗimbin saƙon fatan alkhairi da ake turo mana ta WhatsApp da Facebook. Sannan muna ƙara godiya ga wanda suke kiran mu ta waya suna mana fatan alkhairi. Muna godiya, Allah ya bar zumunta, Allah ya sa ana amfana da abin da muke koyarwa a wannan channel namu mai albarka. So yau insha Allahu a tutorial ɗin da za mu yi, za mu yi bayanin akan wasu abubuwa na ban mamaki da File Explorer take yi. Da yawa, ko kuma in ce waɗanda suke tare da mu a wannan channel namu sun ga tutorial ɗinmu na File Explorer. Wato mun yi tutorial na kamar yadda ake kulle folder da dai sauran tutorial da muka yi akan File Explorer. So yau tutorial ɗin namu da zamu yi shine zamu yi bayani wato yadda zaka takura ko kuma zaka haɗa foldodi guda 10 kamar da su folder ɗaya. Sannan za mu yi bayanin yadda zaka buɗe kowace folder a ko'ina ta cikin File Explorer. Sannan za mu yi tutorial akan yadda ake wato canza suna na hoto ko kuma foldodi, ka canza in sun kai guda 1000 za ka iya canza sunansu lokaci guda. Sannan za mu yi bayanin yadda za ka buɗe folder a ko'ina ta cikin File Explorer, wato ko da kana wani wajen za ka iya buɗe wata folder guda ɗaya ta hanyar amfani da File Explorer. So kafin mu je ga gabatar da tutorial ɗin, ga waɗanda suke da buƙatan a tallata channel ɗinsu kamar yadda kuka nemi alfarma ko kuma kuka nemi a fara yi, mun samu saƙonni da yawa wajen za mu iya cewa mun samu saƙonni sun kusan guda 15 ko 17 akan da Allah ana buƙatan a fara yin tallan channel. To akwai sharuɗan da muka gindaya wanda in ya kasance channel ɗinka ta cika wannan sharuɗan, insha Allah za mu yi tallanta a cikin wannan channel ɗin namu. Kuma za mu yi tallanta ne sau biyu a cikin bidiyo ɗaya, wato za mu yi a farko da kuma ƙarshe na bidiyon da za mu na yi. So sharuɗan namu shine dole ne ya kasance cewa channel ɗinka ba ta ɗaura fina-finai ko kuma wasu videos na batsa ko kuma na wani abu wanda bai dace ba, saboda kare haƙƙi ko kuma mutunta waɗanda suke tare da mu a wannan channel namu. Baya da haka, ga wanda suke so a tallata su channel ɗin nasu, za su nemi wasu da su yi subscribing na channel ɗinmu guda biyu, sannan za su tura mana screenshot na wannan subscribing ɗin ta shafinmu na Facebook wanda yake amfani da suna Arewa Teach. Wanda in mutum ya yi hakan shine to za mu je mu ɗauko link na ita channel ɗin nasa da kuma cikin dashboard na channel ɗinsa, sai mu zo mu yi tallanta a cikin namu channel ɗin insha Allah. So yanzu bari mu koma kai tsaye ga gabatar da tutorial ɗin da muka yi alkawari. So da farko, ga wanda ya kasance ba su da File Explorer, File Explorer za mu ba da link ɗinta a wajen yin comment da kuma description na wannan bidiyon. So sai a je a duba ko kuma a ɗauko ta. Ga wayanda kuma suka kasance da mu a tutorial ɗinmu na bayan, mun yi bayanin yadda ake ɗaukowa File Explorer. Kasancewar an yi removing ɗinta a Play Store, shi yasa a wancan tutorial ɗinmu na farko da muka yi searching a Play Store ba mu same ta ba. Amma yanzu ga dukkan wanda yake so zai iya dubawa wajen description na wannan bidiyon ko kuma wajen yin comment na wannan bidiyon, zai samu link ɗinta sai ya ɗauko. So da farko ka buɗe Explorer ɗinka ko kuma File Explorer ɗinka kamar haka domin yin wannan abubuwan. Daga nan za ta nuno ma fuskan shafi ko kuma za ta nuno ma fuskan cikinta. Da farko bari mu yi tutorial kan yadda ake canza suna na hotuna ko kuma foldodi lokaci guda, wato yadda za ka canza sunan hotuna guda 1000 a lokaci ɗaya. Yanzu ka ja hannun hagu ko kamar yadda na ja hakan nan. So sai ka duba folder ko kuma ka duba abin da kake so ka canza sunan. Yanzu bari mu ce, bari mu yi misali, bari mu je mu nan. So bari mu shiga wannan folder na screenshot. Idan mun shiga folder na screenshot, za mu ga hotuna wa'inda sunayen suka fara da 2018 da dai sauransu. Da ya kasan nan kuma ga wasu sun fara da screenshot da waye da waye. So yanzu idan muna so gaba ɗaya wa'annan hotunan su zama masu suna iri ɗaya.
Kuma complete ɗinsu muke so mu canza sunan ya zama cewa misali a ƙaddara cewa wannan folder sunanta ko wannan hoton sunan shi Arewa Teach. To sai mu ce Arewa Teach 1, wannan ya zama 2, wannan ya zama 3, wannan ya zama 4, wannan ya zama 5, wannan ya zama 6, wannan ya zama 7, wannan ya zama 8. So ya za mu yi? To kasancewar hotunan sun yi yawa har guda 300, za su ɗan ɗau lokaci. Bari mu rage hotunan, sai mu zaɓi wasu, sai mu sa su a wata folder, sai mu gwada yadda ake yi domin kowa ya fahimta. So yanzu bari mu back. Yanzu bari mu ɗau wa'annan, bari mu ɗau hotuna ko guda takwas. Bari mu ɗauki wa'annan sai mu gwada yin abun da su. Bari mu yi copy ɗinsu. Bari mu yi back. Bari mu ƙirƙiri folder. Bari mu sa su a cikin folder. Ga folder da muka ƙirƙira, bari mu pasting ɗinsu a nan. So yanzu a nan akwai hotuna guda takwas. So bari mu yi marking ɗinsu kamar yadda yake. In mun taɓa mun yi marking ɗin guda ɗaya, sai mu zo daga sama mu taɓa select, wanda gashi daga nan guda takwas ne. So in mun yi marking ɗin nasu, daga nan za mu zo a ƙasan nan mu taɓa name. In mun taɓa name, daga nan zai buƙaci mu sa suna. So za mu sa sunan da muke so mu sa. Misali kamar in ka ɗau hotuna kamar na misali na wani biki ko kuma na wani makaranta ko wani na abokai dai haka. So kaga wannan zai baka damar da zaka shirya su a shirye. So yanzu bari mu sa suna. Misali bari mu ce Arewa Teach. So daga sama nan dama za mu sa suna ne. Sai nan wajen da ake faɗa mana cewa hotunan za a fara ƙirga mana su tun daga ɗaya har zuwa inda suka tsaya. Wato za a fara, misali tun da mun ce sunan hoton Arewa Teach, za a ce Arewa Teach na ɗaya, za a ce Arewa Teach na biyu, Arewa Teach na uku, Arewa Teach na huɗu, har zuwa ƙarshen adadin hotunan da muka sa ɗin. So bayan mun gama, sai mu zo daga ƙasan nan sai mu taɓa OK. Wanda mun taɓa OK shine yake nuna cewa mun gama. Gashi daga nan wajen Arewa Teach na ɗaya, Arewa Teach na biyu, na uku, na huɗu, na biyar, na shida, na bakwai har na takwas ɗin. So sauran ga dukkan wasu hotuna ko kuma wasu foldodi duk in mun yi su ma haka za su koma. So ta wannan hanya ne ake iya canza sunan hotuna guda 1000 lokaci ɗaya. So yanzu bari mu je yadda ake haɗa foldodi guda 10 a mai da su folder ɗaya. Yanzu bari mu select na wannan Arewa Teach ɗin. So daga nan akwai foldodi guda biyu da kuma document guda huɗu, wato text guda huɗu. So bari mu ƙara wasu foldodin yadda za mu fahimci yadda ake yin aikin. Bari na ƙirƙiri folder guda huɗu sai mu yi tutorial ɗin a kansu. Bari mu yi folder 1 misali, ƙara select na wata, folder 2, sorry, bari mu ƙara na wata, folder 3, bari mu select na wata. So daga nan akwai foldodi guda huɗu da muka ƙirƙira, ga folder 1 da 2 da 3 da 4. So misali wannan foldodin ne muke so mu mai da su su zama folder ɗaya. So yayin gabatar da wannan abun, ko da yake akwai amfani ko kuma advantage na yin wannan abun. Yanzu misali ina so in tura wani abu na ta Xender. Misali akwai wasu hotuna ko kuma wasu misali saututtuka da kuma hotuna. A ƙaddara dai foldodi ne guda uku nake so in tura masa. To kuma ina tunanin cewa za su iya wahalar da mu ko wani abu makamancin haka. To idan na zo nan na haɗa wannan foldodin suka zama folder ɗaya, to zan iya samun damar da zan tura mishi shi kai tsaye ba tare da ya sha wahala ba ko wani abu makamancin haka. Idan misali ya zama cewa kana tura abu a Xender kamar hotuna ko ni murya haka masu yawa, za ka ga abin yayi nauyi sosai. Amma ta hanyar yin wannan abun, wato ka haɗa foldodi guda 10 ko folder guda 100 waje ɗaya, za ka ga abin yana da sauƙin turawa. So wannan yana ɗaya daga cikin advantage ɗinsa. Sannan sai kuma misali idan akwai abubuwa kamar a cikin wannan folder 1 ɗin akwai abu mai nauyi sosai kamar megabyte 100, sannan wannan akwai abu mai nauyi megabyte 200, kun ga 300 kenan. So in mun yi haɗa su sun zama folder ɗaya, za ka ga za mu samu nauyinsu ya ragu ta yadda za mu ji sauƙin tura abun ko wani makamancin haka. So yanzu dai bari mu je mu kai tsaye yadda ake wato haɗa su su zama folder ɗin. Da farko za mu yi marking ɗinsu kamar yadda na yi haka. Bayan mun gama marking ɗinsu, da ƙasa nan za mu zo mu duba akwai mu kamar yadda yake a nan wajen. Akwai compress a nan wajen, sai mu taɓa shi. Wannan mun taɓa compress shine zai kawo mu nan wajen.
Daga nan wajen an rubuta zipping, wanda shine zami zip kenan. So daga nan akwai password. In muna so za mu iya shigar da password mu kulle shi wannan folder da za mu haɗa, wanda za mu sa wannan foldodin a ciki, wanda ba wanda ya sai buɗe ta sai mu ko kuma wanda muka faɗa wa password ɗin. So ya danganta, in kana so za ka iya sawa. So yanzu bari mu tsallake password ɗin. So daga nan za mu zo mu rubuta suna. Bari mu canza sunan folder, bari mu ce folder kawai. So bayan mun gama sa sunan, sai mu zo daga ƙasan nan sai mu taɓa wannan OK ɗin, wanda shine zai yi zipping ɗinsu ko kuma ya haɗa su waje ɗaya. So daga nan ga foldodin, bari mu goge su. Wannan su ne foldodin da muka kwafa, gashi mun goge su daga nan. So yanzu a nan wannan su ne shine, sorry, wannan shine folder da muka haɗa wayannan foldodin. Wato wannan foldodi guda huɗu mun haɗa sun koma wannan folder, ta yadda za mu samu sauƙin tura wani ta Xender ko na makamancin haka, wanda in muna so mu buɗe su za mu zo mu taɓa su kamar haka. Ga shi ES zip, sai mu yi selecting nasa, sai mu zo mu taɓa nan, wanda shine zai buɗe mana cikin foldodin, ga su kamar haka. Wanda ta hakan ne za mu samu damar da za mu haɗa foldodi guda 10 ko guda 100 su zama folder ɗaya. Sannan kuma za mu samu damar da za mu tura wani su ta Xender ko wani waje. To ta haka ne dai za mu haɗa wannan. So yanzu bari mu koma mu yi bayanin yadda ake haɗa wannan abun da zan samu damar da zan buɗe folder. Yanzu misali a nan akwai, bari dai mu je, bari in duba nan, bari mu shiga nan. Yanzu daga nan akwai screenshot. A ƙaddara cewa ina so in buɗe wannan screenshot ɗin a nan ta cikin homepage na ita File Explorer. Kun ga da yake shi screenshot ɗina sai na shiga wannan DSCI ɗin, sannan na shiga screenshot, sannan zan iya buɗe shi. So amma akwai hanyar da ake bi wajen da zaka iya buɗe wannan screenshot ɗin kana shigowa cikin File Explorer ɗinka. Misali yanzu ina shigowa hakan nan, tana buɗe mun, ina zuwa wajen foldodi kawai in buɗe shi wannan screenshot ɗin. Yanzu bari mu je yadda ake yin sa. Da farko za mu jawo nan haka. Wannan mun jawo shi ne zai nuna mana setting da dukkan wasu abubuwa da suke cikin ita File Explorer ɗin. So daga nan za mu duba wani abu da ake cewa wannan gesture, gashi a nan. Wannan mun taɓa shi, shine zai kawo mu nan wajen. Bari in ƙara kwatancen abun. In ka zo in folder ka tana nan wajen haka, sai ka jawo haka. Wannan in ka jawo shine zai kawo ka nan wajen. Sai ka taɓa wannan gesture ɗin kamar yadda na taɓa shi. Wannan in kana taɓa shi zai kawo ka nan wajen. Already dama ni na taɓa yin abun, yanzu bari in goge wannan ɗin dai kawai. In kun taɓa zai nuna muku kamar yadda yake a nan haka. So daga saman nan akwai alamar plus, sai ku taɓa plus, wanda shine zai ba ku dama ku yi open na folder kamar yadda yake a nan wajen. So za ku zo kan folder da kuke so kuna buɗewar, tunda mun ce ta wannan DCIM ɗin, sai mu selecting ɗinta. Wannan mun yi selecting ɗinta, za mu ga dukkan foldodin da suke cikinta kamar yadda muke gani a fuskan waya. So yanzu sai mu selecting na folder da muke so mu buɗe. Ga screenshot, dama ita ce muka ce za mu buɗe. So sai mu taɓa ta. Mun taɓa ta za ta nuno mana haka. So sai mu zo daga ƙasan nan akwai OK, sai mu taɓa OK. Wanda mun taɓa OK zai kawo mu nan wajen. So daga nan za a ce mu yi zane akan screen ɗin mu, wanda zanen shine yake nuna cewa muna so kawai dai yanzu bari mu dai mu yi zanen. Misali mun zana haka. To gashi a nan ga hoton zanen da muka yi. So shi wannan zanen da muka yi shine yake nuna cewa duk inda muka je mu, wato in dai a cikin File Explorer ne, muna zana wannan abun kawai folder, wannan folder screenshot ɗin za ta buɗe. Amma abin da za mu lura da shi shine daga tsakiyar screen ɗinmu nan akwai wani ɗan abu da za mu gani kamar alamar ɗigon ruwa, wanda shi idan muna so mu buɗe wannan folder na screenshot shi za mu taɓa. Yanzu bari mu yi misali. Kun ga direct an kawo mu cikin folder screenshot. Bari mu ƙara yin misali. Ai gashi a nan. So muna yin haka, direct kawai za a kawo mu. Idan ma misali muna so mu sa wasu foldodin ne wanda za mu dinga yin wani aikin da su, za mu iya zuwa mu ƙara taɓa wannan guest ɗin kamar yadda yake gesture, kamar yadda yake haka, sai mu zo mu taɓa add. Wanda mun taɓa add shi ma zai ba mu damar da za mu select na folder kamar haka. Sai mu zaɓi folder. Yanzu bari mu zaɓi wata folder, bari mu ga. Yanzu bari mu ce wannan folder na downloading, bari mu yi selecting ɗinta. So yanzu bari mu yi zanen inda muke so misali. Yanzu bari mu koma baya. Yanzu muna zuwa muna taɓa wannan abu muna haka, direct an san folder da muke nufi ta downloading ce. So idan kuma misali muna so mu buɗe folder screenshot ita kuma, sai mu yi haka.
Wanda direct muna yi, ita ma an san folder description ne kamar yadda aka rubuta a saman nan gashi. Wanda in kuma misali L muka yi, wanda direct shi kuma an san downloading muke nufi. So ta haka za mu iya shirya dukkan foldodinmu, ko kuma za mu iya ƙara foldodi a wanda za mu na buɗewa ta cikin wannan abun. Misali in gajeren labarin nan ne muke so, za mu bi kamar yadda muka yi, mu je mu jawo nan, mu zo mu taɓa gesto kamar haka, mu zo mu taɓa plus, sannan mu taɓa open folder, mu selecting na wannan folder. Bari mu selecting na gajeren labari. Bari mu sa ina gajeren labarin ya shiga, gashi a nan, sai mu taɓa OK, wanda shi ma za a ba mu damar da za mu yi haka. Wanda kawai muna zuwa cikin ES Explorer ɗinmu muna yin haka, to kawai an san dama folder gajeren labari muke so mu shiga, kuma ga ta ta buɗe. So ta haka ne ake yin wannan abubuwa na ban mamaki ta File Explorer. Sannan insha Allahu in kun kasance da mu, za mu ci gaba da kawo tutorial ire-iren wayannan masu faɗakarwa da ilmantarwa. Kuma ina ga a nan ya kamata a ce mun tsaya, sai mun haɗu a wani tutorial. Sannan ga wayanda ya kasance ba su yi subscribing na channel ɗinmu ba, muna roƙo da a taɓa alamar subscribing domin samun dukkan tutorial ɗinmu masu alaƙa da ilmantarwa da faɗakarwa a kowane lokaci. Kuma a taɓa ƙararrawa, domin ita ƙararrawa ita ce za ta na sanar da kai duk lokacin da muka yi uploading na bidiyo ɗinmu. Sai an jima.